Wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Juma'a da ke nan cikin Jami'ar Bayero ta Kano. A wannan yammaci na Laraba, yau muna 8 ga watan Zulhijja, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1446, wanda kuma yake daidai da 4 ga watan 6 miladiya ta 2025. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu cikin wannan littafi mai suna Al-Fawaid, wallafar al-Imam al-Allama Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na nawa? Wannan shine darasi na 57 a cikin wannan littafi. Kafin mu shiga karatu daga wannan majalisi, muna miƙa ta'aziyar mu ga ɗan uwa, ɗaya daga cikin malamanmu na sunna a wannan ƙasa, Dr. Jabir Sani Mai Hula, wanda Allah ya yi wa mahaifinsa rasuwa a jiya. Muna addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya kyautata masa makwancinsa, Allah ya kyautata masa kabarinsa, Allah ya haskaka masa kabarinsa, Allah ya karɓi kyawawan ayyukansa, kuma Allah subhanahu wata'ala ya yafe masa kurakuransa, Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Yana ɗaya daga cikin waɗanda suka hidimta wa daura ta Jami'ar Islamiyya ya lokacin da ake yin ta a Sokoto, ƙarƙashin shugabancin Dr. Muhammad Abdullah Zarban rahimahullahu ta'ala. To mahaifin Dr. Jabir yana ɗaya daga cikin ƙusoshi waɗanda suka tsaya ma wannan daura wajen su ga cewa ta ci gaba kuma an yi ta cikin nasara. Haka wannan ɗaya ne daga cikin kyawawan ayyukansa waɗanda tasirinsu ya bayyana. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya karɓa daga gare shi. Allah ya sa masa a mizani. Ubangiji subhanahu wataala ya alkinta bayansa. Malam ya ce, kaifa yakunu aqilan man ba aljannata bima fiha bi shahwati sa'atin? Ta yaya zai zanto mai hankali wanda zai sayar da aljanna da wata 'yar sha'awa ta wani ɗan lokaci ƙanƙani? Aljanna da duk abin da ke cikinta na ni'imomi na tanadi da Ubangiji subhanahu wataala yawa bawa, wanda da ɗai bai taɓa tunaninsa ba, bai taɓa ganinsa ba, bai taɓa jinsa ba, bai taɓa tunaninsa ba. Aljanna wacce ke ɗauke da ni'ima, ni'ima ta har abada ba mai yankewa ba. Aljanna da wanda duk ya shige ta ba zai taɓa sha'awar wato wani canji ba, wanda ita ce tabbas. Duk wani abu wanda yanzu kake ciki na jin daɗi holoko ne, babu inda zai je, ɗan lokaci ƙanƙani ne zai gushe. Babu shakka akwai tabka asara ba ƙanƙanuwa ba ga mutumin da zai fifita wata 'yar sha'awa ta ɗan lokaci ƙanƙani ya sayar da aljanna sai rasa ta gaba ɗaya. Kowane irin jin daɗi mutum zai ji a duniya to ɗan ƙanƙani ne. Allah yana cewa la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad mata'un qalil thumma ma'wahum jahannam wa bi'sal mihad. Kada zirga zirgar waɗanda suka kafirta ta ruɗe ka. Kada zirga zirgar su a garuruwa ta ruɗe ka. Kaga irin yadda suke yawon buɗe ido da yawon jin daɗi cikin saɓon Allah. Kada wannan ya ruɗe ka. La yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad. Zirga-zirgar kafirai a bayan ƙasa a garuruwa kada ta ruɗe ka. Mata'un qalil. Allah ce ɗan jin daɗi ne kankani. Amma da ƙarshe summa ma'wahum jahannam. Jahannama ce makomarsu. Wa bi'sal mihad, tir da wannan shimfiɗa. Idan ta zanto wannan ɗan jin daɗin abin da zai zamo musu kenan wutar jahannama ranar gobe kiyama, to tir da wannan shimfiɗa.
Saboda haka kada mutum ya rena abin da yake yi na saɓan Allah ya ɗore a kansa don yana jin daɗinsa. Idan ya yi wasa zai zama sanadiyar yin asarar wani gagarumin abu da yake gabansa. Tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Kuna tsammanin abin mai sauƙi ne, Allah ya ce amma babba ne a gurin Allah. Wataƙila sau da yawa wani ɗan jin daɗi na ɗan lokaci ƙanƙani yakan haifarwa da mutum ya gadon masa da wani baƙin ciki mara yankewa, wani baƙin ciki mai ɗorewa. Abdullahi ibn Mubarak ya fitar a cikin kitabun Zuhud, littafinsa Az-Zuhud, daga Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu ta'ala anhu, sahibu sirri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, abokin sirrin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Hudhaifa yake cewa innal haqqa thaqil wa ma'a thiqalihi mari, wa innal batila khafif wa ma'a khiffatihi wabi, wa tarku al-khati'ati aysaru aw qala khairun min talab at-tauba, wa rubba shahwati sa'atin awrathat huznan tawila. Hudhaifa ibn al-Yaman, Allah ya kara masa yarda, yake cewa lalle gaskiya tana da nauyi, lalle gaskiya abu ne mai nauyi, amma da nauyinta kuma tana da sauƙin kwankwada, tana da sauƙin haɗiya. Wato duk da nauyinta, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ce sanuqi alayka qawlan saqila, za mu saukar maka da magana mai nauyi shine alqur'ani, amma kuma tana da daɗin sha, tana da daɗin kwankwada, domin duk wanda ya tsaya a kanta to komai nasa zai zamo da sauƙi, ba zai sha wahala ba inda zai tsaya akan gaskiya. Wa innal batila khafif, ƙarya kuma sakayau take ba nauyi, amma kuma duk da rashin nauyinta wabe cike take da cututtuka. Ba ta da nauyi amma kuma za ta yaɗa cutuka mai yawa a cikin zukata, a cikin al'umma. Wa rubba shahwati sa'atin awrathat huznan tawila. Yace sau da yawa wata sha'awa ta ɗan lokaci kaɗan sai ta gadar da baƙin ciki mai tsawo wanda zai daɗe ana fama da shi. Ɗan saɓan Allah ne ɗan lokaci kaɗan, amma ƙarshe sai ya haifarwa da bawa baƙin ciki marar yankewa. Wannan magana da aka ruwaito daga Huzaifa ibn al-Yaman, ibkan an ruwaito irinta daga Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu, kamar yadda yake cikin Kitabuz Zuhud na shi Ibn al-Mubarak da kuma Kitabuz Zuhud na Hannad ibn Sari. Al-Imam al-Baihaqi shi ma a Kitabuz Zuhud ya fitar daga Abu Darda radiyallahu anhu yake cewa ya rubba mukrimin li nafsihi wa huwa laha muhin, wa ya rubba shahwati sa'atin qad awrathat huznan tawila. Yake cewa sautari wanda yake ganin yana yi wa kansa gata, mutumin da yake zaton yana yi wa kansa gata bai sani ba yana wulaƙanta kansa ne. Tsammaninsa gata yake wa kansa ta hanyar ya kutsa cikin saɓon Allah, ya yi abin da ransa yake so, gani yake yana yin abin da ransa yake jin daɗi yana morewa, amma bai sani ba cewa wulaƙanta kansa yake. Wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim. Allah ce duk wanda Allah ya ƙasƙantar ya wulaƙantar, to babu mai iya karrama shi kuma ba mai iya ɗaukaka shi. Sai ya ce wa ya rubba shahwati sa'atin qad awrasat sahibaha huznan tawilan. Sautari kuma akan samu sha'awa ta ɗan lokaci ƙanƙani, amma ta gadarwa ma'abocinta, ta gadarwa mai ita wani baƙin ciki mai tsawon gaske. الشيخ عبد القادر الجيلاني رحمه الله تعالى cikin littafinsa Kitabul Ghunya yana cewa fayalaita al-ma'asi lam tukhlaq wa lam takun, فرب شهوة ساعة أورثت حزنا طويلا وأعقبت داء دويا وهدمت عمرا طويلا وأوقعت في النار جبلا كثيرا.
Yake cewa ina ma ba a halicci saɓan Allah ba, ina ma babu saɓan Allah kwata-kwata. Farubba shahwati sa'atin, sau da yawa sha'awa ta ɗan lokaci ƙanƙani, aurasat huznan tawila, sai ta gadar da baƙin ciki mai tsawo, wa aqabat da'an dawiyan, ta haifar da rashin lafiya ko cuta mai tsanani, wa hadamat umran tawilan, da kuma rushe shekaru masu yawa, wa auqa'at fi an-nari jibillan kathira, sannan ta jefa mutane da dama cikin wuta. Waɗannan bayanai na waɗannan bayan Allah gargaɗi ne zuwa ga al'umma cewa kada su rena saɓon Allah duk ƙanƙantarsa. Kada sha'awar wani ɗan ƙanƙanin lokaci, sha'awa ta duniya, sha'awa-sha'awar da Allah subhanahu wataala ce ya ƙawata wa mutane, zuyyina linnas hubbu shahawati minan nisa wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'am wal harth. Kada waɗannan sha'awa-sha'awai da Allah ya ce ya ƙawata wa ɗan adam a cikin zuciyarsa, kada ya neme su ta hanyar haram, ce zai ji daɗi da su cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, sannan daga ƙarshe ya zo ya shiga cikin wata azaba ko wata musiba da bai san ranar fitarsa ba. Ibn al-Jawzi a cikin Kitabul Mudhish, shafi na 405, yana cewa: ya ta'ihan biwadil hawa, inzil sa'atan biwadil fikri, yukhbirka bi anna al-ladhata qasira wal iqaba tawil. وعجبا لمن يشتري شهوة ساعة لا كانت ذلت بها النفس، وكم تصاعد لأجلها النفس، وكم جرى لتذكارها دمع. ابن الجوزي عليه رحمة الله أتكلم littafinsa المدهش yake cewa ya kai wanda kake wato ɗimuwa, kake ɗimuwa, kake fagamniya a cikin kwazazzaban san zuciya, inzil sa'atan biwadil fikri, ɗan sauko kaɗan na ɗan lokaci kaɗan a cikin farfajiyar tunaninka, wato ka ba wa kanka dama ‘yar kaɗan, ‘yar ƙanƙanwa don ka yi tunani. Yukhbirka, tunaninka zai gaya maka, bi annan lazzata qasira, cewa jin daɗi ko yaya yake ƙanƙani ne, wal iqaba tawil, amma uqubarsa kuma mai tsawo ce. Wa ya ajaban, ya ce ya abin mamaki ga wanda zai sayi, zai fanshi sha'awa ta ɗan lokaci kaɗan, ya ce la kanat, wato Allah ya kiyaye, zallat ba'daha an-nafs, wanda daga baya zai kaskanta. Ɗan lokaci kaɗan zai ji daɗi, amma ƙarshen al'amarinsa zai ga ƙasƙanci. Wa kam tasa'ada li ajaliha an-nafas, numfashi ya riƙa hauhawa a dalilinsa. Wa kam jara li tadhkariha, kuma wato addama, hawaye yayi ta kwarara yayin da aka tuna ta. An yi an gama jin daɗin ɗan ƙanƙanin lokaci, amma kuma ƙarshe an shiga ƙasƙanci, an shiga wulaƙanci, kamar da ce zalika lahum khizyun fid dunya, shiga wulaƙanci na duniya. Sannan kuma a zo ƙarshe ana tunawa ana kuka yayin da aka bar abin a can baya ya zama da na sani. Wani yana cewa alhirsu da'un qad adarra biman tara illa qalila, kam min azizin qad ra'aytu alhirsa sayyarahu dhalila, fatajannib ash-shahawati wahdhar an takuna laha qatila, falarubba shahwati sa'atin qad awrasat huznan tawila. Yake cewa alhirsu da'un, kwaɗayi cuta ce, cuta ce da qad adarra man tara, qad adarra biman tara, duk wanda zaka gan shi mai ciwon kwaɗayi, za gan shi kwaɗayin da ya cutar da shi, illa qalila, sai ɗan kaɗan waɗanda Allah ya kuɓutar da su daga wannan cuta. Kam min azizin qad ra'aytu al-hirsa sayyarahu dhalila, Yace da yawa aga mutumin da yake mai daraja, amma tsananin kwaɗayi ya mai da shi wulaƙantaccen mutum, saboda kwaɗayi da rashin danna zuciya ya koma ƙasƙantacce. Yace fatajannibi shahawat, don haka ka guji sha'awo sha'awe. Wahdhar an takuna laha qatila, ka shiga taitayinka, kakka zamo wanda sha'awa za ta kashe shi. Falarubba shahwati sa'atin, ce Nana sami yana yiwa a samu sha'awa ta ɗan lokaci kaɗan, qad awrasat huznan tawila, amma ta zo ta gadan maka da baƙin ciki mai tsawon gaske. Haka nan wani shi ma yake cewa ya rubba shahwati sa'atin qad a'qabat man nalaha huznan hunaka tawila عظم البلاء بها عليه وإنما نال المفضل للشقاء قليلا، فإذا دعتك إلى الخطيئة شهوة فاجعل لطرفك في السماء سبيلا، وخف الإله فإنه لك ناظر وكفى بربك زاجرا وسؤولا، ماذا تقول غدا إذا لاقيته بصغائر وكبائر مسؤولة. Wannan shi kuma yake cewa ya rubba shahwati sa'atin, akan samu sha'awa ta ɗan lokaci ƙanƙani, qad a'aqabat man nalaha huznan hunaka tawila, wanda zai mori wannan sha'awar amma daga ƙarshe a can ya gamu da baƙin ciki mai tsawon gaske. Azuma bala'u biha, ce bala'i ya girmama da wannan sha'awa, wa inna ma nala al-mufaddilu lish-shaqa'i qalila, duk abin da wanda ya fifita tsiyar lahira, abin da duk zai samu kaɗan ne, wanda ce mata'un qalil, ɗan abin da zai ji komai yawansa to a gurin Allah kaɗan ne. Fa idza da'atka ila al-khati'ati shahwatun, idan sha'awarka ta kira ka zuwa ga saɓan Allah, sha'awar dukiya, sha'awar neman mulki, sha'awar mace, sha'awar menene, kowace irin sha'awa idan za ta ja ka zuwa ga saɓan Allah, faj'al li tarfika fi samai sabila, to daga kai kanka ka dubi sama, ka tuno mahaliccinka, ka tuno rabbus samawati wal ard, kada ka yadda ka bata dama. Wa khafil ilaha, ka ji tsoron Allah mahaliccinka, fa innahu laka nadhirun, yana ganinka. Wa kafa bi rabbika zajiran wa sa'ula, Allah shi kadai ya isa ya zanto mai tsawatarwa kuma wanda yake zai tambaye ka ranar gobe kiyama akan dukkan abin da ka aikata. Inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Madha taqulu gadan idza laqaytahu, gobe me zaka ga wa Allah lokacin da kuka yi arba da shi? Bisa ga'irin, kana ɗauke da laifuka ƙanana da manya, kuma ga ka an tsire ka za a yi maka tambaya, wace ansa za ka bayar? To wannan shine abin da Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah yake nuni gare shi, kaifa yakunu aqilan man ba'a al-jannata bima fiha bi shahwati sa'a. Al-Fakihi a cikin akhbaru Makka, mujalladi na farko 319, ya ruwaito daga Ja'far ibn Sulaiman ya ce ya ji Malik ibn Dinar, ɗaya daga cikin magabata masu gudun duniya da tsoron Allah. Malik ibn Dinar ya ce wata rana yana ɗawafi a ɗakin Ka'aba da daddare, sai ga wata mata ta riƙe rigar Ka'aba tana ta kuka, tana cewa ya rabbi zahabatil ladhat wa baqiyatit tabi'at, ya ubangiji daɗi fa ya ƙare, yanzu saura ɗawainiya kuma sai ra wahalhalu, wahalhalu sun yi saura. Ya rabbi kam min shahwati sa'atin qad awrasat sahibaha huznan tawilan, ya ubangiji da yawa sha'awa ta ɗan lokaci ta gadar wa ma'abocinta baƙin ciki mai ɗorewa. Ya rabbi amma laka uqubatun wala adabun illa bin nar, tana ya ubangiji yanzu ba ka da wata abu da za ka yi wa mutum uquba ko ladabtarwa da shi sai wuta. Wato tana cikin wani yanayi na takaici akan abin da ta aikata na saɓan Allah, saboda haka ta zo ta rungumi Ka'aba tana ta kuka, tana waɗannan maganganu cewa ɗan lokaci kaɗan ta biya wa sha'awarta, ta biya wa sha'awarta, amma yanzu ga cikin halin da take ciki na tashin hankali da baƙin ciki. Fama zala zaka maqalatuha hatta tala al-fajr. Ce bai ta gushe ba tana ta wannan magana tana nanatawa har asuba ta yi. To daga lokacin Malik ibn Dinar ya ɗora kan hannunsa a ka ya fashe da kuka, yana cewa sakilat malikan ummuhu wa adimathu juwairiyatun منذ الليل قد بطلته. Yace Maliku, mahaifiyarka ta yi wabinka ta rasa ka, wata mata a tsakiyar dare tsawon daren gaba ɗaya ta hana shi sakat. Wato tsayawa da yayyai ta sauraron ta a hankalinsa shi ma a tashi. Irin maganganun da take faɗa ratsa masa zuciya, ya ji yadda take kuka da nadama akan ta biya wa kanta wata sha'awa ta ɗan lokaci cikin saɓon Allah, amma yanzu gashi tana cewa saura kuma nauye-nauyen da suke kanta. Tana roƙon Allah cewa shin babu wani abu da zai mata azaba da shi sai wuta? Ba wata hanyar da za a ladabtar da ita sai da wuta? Shi yasa ɗan adam ya bi abin da Allah subhanahu wata'ala yake so ko da zuciyarsa ba ta so, ya kauce wa abin da zuciyarsa take so idan Allah baya son sa. Ya bi abin da Allah yake so ko zuciyarsa ba ta so, ya kauce wa abin da zuciyarsa take so idan Allah baya son abin. Abu Hazim Salamatu ibn Dinar yana cewa shay'ani idza amilta bihima asabta bihima khairar dunya wal akhirah. Abubuwa biyu idan ka riƙe su kai aiki da su, to zaka samu alherin duniya da lahira. Aka tambaye shi menene su, ya ce tahammuli ma takrahu idza ahabbahu Allah wa tatruku ma tuhibbu idza karihahu Allah. Ka jurewa abin da baka so idan har Allah yana son sa. Abin da ka ji baka so in Allah yana son ta to jure. Sannan ka bar abin da kake so idan Allah baya son sa. To in kai haka ka zauna lafiya da Ubangiji. Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum fa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. An rubuta muku, an wajabta muku yaƙi alhalin ba kwa so. To tsammani ko tabbas za ku iya san abin da za ku iya ƙin abin da yake alheri ne. Ba sa an takrahu shay'an, tabbas za ku iya ƙin abu alhalin alheri ne, kuma za ku iya san abu alhalin sharri ne. Allahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah shine ya sani ku ba ku sani ba. Wannan magana ta Abu Hazim tana cikin Sharh Sunna na Bagawi, jalladi na 12. Don haka wannan hikima a dunkule tana kira zuwa ga bawa akan cewa ya auna tsakanin ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya tanada masa a gidan aljanna wacce ba za ta yanke ba, da abin da zuciyarsa take kiransa zuwa gare shi na saɓan Allah, ya auna wanne ne ya fi masa. Babu shakka in yana da hankali ba zai yadda ya sarayar da aljannarsa ba saboda wani abin da ya san cewa ɗan ƙanƙanin lokaci ne, kuma zai zo ya ƙare, zai zo da shi da wanda ba su taɓa jin wannan daɗin ba za su zama ɗaya. Har gara wanda yake bai ji wannan daɗin ba amma kuma yana kan tafarkin Allah, babu shakka wannan ya fi rabauta. Sannan mala ya ce yakhruju al-arifu min ad-dunya wa lam yaqdi tawatarahu min shay'ain. Masanin Allah na gaske, masanin Allah na gaske zai bar duniya bai gama biyan buƙatarsa ta abu biyu ba. Zai bar duniya amma bai gama biyan buƙatarsa guda biyu ba. Buka'uhu ala nafsihi, kukan da zai riƙa yi wa kansa, sannan wa sana'uhu ala rabbihi, da yaban da zai yi wa ubangijinsa.
Wannan magana da Ibn al-Qayyim ya kawo a nan, maganar wani daga cikin magabata bayan Allah, shine Yahya ibn Mu'az ar-Razi. Yahya ibn Mu'az ar-Razi ɗaya daga cikin bayan Allah waɗanda suka yi rayuwa a cikin gujewa duniya da neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala a cikin ƙarni na uku. Na jin ya rasu shekara ta 258, ban manta ba, a wannan ɗan tsokokin ya rasu da 58. Az-Zahabi yana cewa min kibaril mashayikh lahu kalamun jayyid wa mawa'iz mashhura. Wa mawa'iz mashhura, yake cewa yana da magana wacce take mai kyau, maganganu masu kyau na hikima da kuma wa'azi waɗanda suke mashahurai. Wannan magana tashi Abul Qasim al-Qushairi ya kawo ta a cikin littafinsa Ar-Risala, Risala al-Qushairiyya, shafi na 643. Sannan Ibn al-Qayyim ya nakalto ta, ya dangana ta gare shi a cikin littafinsa Madarijus Salikin na 4, shafi 286, bugun Ata'atul Ilm, sabon bugu. Ibn al-Qayyim da ya kawo wannan magana a can sai ta'aliki akan wannan magana, yace wa hadha min ahsanil kalami, wannan yana daga cikin maganganu masu kyau. Fa innahu yadullu ala ma'rifatihi bi nafsihi wa uyubihi, domin wannan yana nuna cewa bawa ya san wane ne shi, kuma ya san aibubbukan da ke tare da shi, wa afatihi, ya san cututtukan zuciya da ke tare da shi, wa ala ma'rifatihi bi rabbihi wa kamalihi wa jalalihi, ya kuma san wane ne ubangijinsa, ya san kamalarsa, ya san girman ubangijinsa. Fa huwa shadidul izra'i ala nafsihi bi thana'i ala rabbih. Don haka shi masanin Allah wanda yake da irin wannan, to babu shakka zai zanto mai yawan ganin shi a karan kansa bai isa komai ba, shi ba kowa ba ne, da kuma yaban ubangijinsa. Wannan gaba ita ce gabar da ake cewa mushahadatul abd ko mutala'atul abdi aibahu ko aiba nafsihi, sana wa mushahadatuhu minnata rabbih. Bawa ya zanto yana ganin aibin kansa, shi ba kowan kowa ba ne. Anan zamu ga Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah cikin abin da ya ɗauko daga ya ciro daga maganar shi wannan bawan Allah Yahya ibn Mu'az, yana cewa yakhruju al-arifu min ad-dunya. Al-arifu daga al-ma'rifa ne, shine sanin Allah, ma al-ma'rifatu billah. Al-Qur'ani kalmar ma'rifa da kalmar ilmu duk sun zo, akwai kalmar ma'rifa da kalmar ilmu. Idza sami'u ma unzila ila ar-rasul tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq. Idan suka ji, idza sami'u ma unzila ila ar-rasul, idan suka saurari abinda aka saukar wa manzo sallallahu alaihi wasallam na al-Qur'ani, tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i, sai kaga idanuwansu suna kwararo da hawaye, mimma arafu min al-haqq, saboda abinda suka gane na gaskiya. Kaga Ubangiji subhanahu wataala sai amfani da kalma arafu. Haka nan Allah yana maganar ahlul kitabi ce ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, suna sane da annabi sallallahu alaihi wasallam kamar da suke sane da ƴaƴansu. Falamma ja'ahum ma arafu bihi ma arafu kafaru bihi wa la'natullahi 'alal kafirin. Ja'ahum ma arafu. Haka akwai kalmar ma'arifa ta zo alqur'ani, amma lafazin ilimi ya fi zuwa da yawa kuma ya fi faɗi ta fuskar ma'ana. Allah yana cewa fa'lam annahu la ilaha illa Allah, shahida Allah annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi walladhina atainahum alkitaba ya'lamuna annahu munazzalun min rabbika bil haqq, ya'lamuna annahu munazzalun min rabbika bil haqq, afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika al haqq kaman huwa a'ma innama yatadhakkaru ulul albab. وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون. هكذا وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا وما يلقاها إلا الصابرون.
Kaga duk kalmar ilmu, ilmu, ilmu. Saura kalmar al'ilmu ta fi yawa, an fi ambatanta a cikin Alƙur'ani sama da kalmar al-ma'rifa. Allah subhanahu wata'ala ya zaɓa wa kansa lafazin al'ilm, ya sifanta kansa da lafazin ilm, da abin da ya yi tasarrufi daga wannan lafazi. Ya kira kansa alim, alimul ghaibi wa shahada, ya kira kansa alim, bi kulli shay'in alim, ya kira kansa allam, allamul ghuyub, ya kira kan ya yi amfani da kalma alima, alima an sayakunu minkum marda, wa da lafazin ya'lam, wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun. Ubangiji duk ya yi amfani da waɗannan kalmomi waɗanda dukkaninsu suna dangantuwa da kalmar al'ilmu ne. Don haka Ubangiji ya zaɓa wa kansa nan. Amma abin da ya shafi al-ma'rifa bata zo ba sai a sifar wasu daga cikin muminai na ahli kitabi, kamar wannan aya da muka karanta, idza sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq. Kaga a nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya sifanta su da ma'rifa, cewa sun san abin da ya zo daga Allah subhanahu wata'ala na gaskiya. Bambanci tsakanin lafazin al'ilmu da al-ma'rifa min jihatin lafz da min jihatin ma'ana. Min jihatin lafz, ita kalmar al-ma'rifa ta ta'adda ila maf'ulin wahidin, wal ilmu ya ta'adda ila maf'ulain. Kalmar al-ma'rifa tana buƙatar maf'uli ne guda ɗaya. Wace araftu dara wa araftu zaidan, shikenan. Ba ta buƙatar sai an kawo mata maf'uli na biyu. Amma kalmar al'ilm tana buƙatar maf'uli guda biyu, fa in alimtumuhunna mu'minatin. Hunna maf'uli na farko, sannan mu'minat maf'uli na biyu. Cewa inda duk kalmar ilmu ta zo ta tsaya akan maf'uli guda ɗaya, to ma'anarta al-ma'rifa. In har aka yi amfani da kalmar al'ilm kuma ta tsaya akan abin nan, ta tsaya akan maf'uli ɗaya, to ma'anarta ma'rifa, kamar da Allah yake cewa akharina min dunihim la ta'lamunahu nahnu na'lamuhum. Ta fuskar ma'ana, bambanci tsakanin al'ilmu da al-ma'rifa. Ita al-ma'rifa tata'allaqu bi dhati shay, wal ilmu yata'allaqu bi ahwalihi wa awsafihi. Al-ma'rifa tata'allaqu bi dhati shay. Ce araftu zaidan, ka san Zaidu, ma'ana ka san wane mutum ne ake kira Zaidu, amma ba lalle ka san halinsa ba, lalle ka san wani abu da ka san, wato tana bayanin wato wannan gangar jikin, wannan zatin abin ka san shi. Amma shi al'ilmu ya ta'allaqu bi sifati shay'i wa halihi. Ce alimtu zaidan, alimtu zaidan kariman, alimtu zaidan shuja'an, alimtuhu shuja'an, alimtuhu kariman. Kaga a nan kalmar al'ilmu tana da alaƙa da sanin sifofin mutum ko halayen mutum. To shi yasa za mu ga Alƙur'ani Allah subhanahu wataala yana umarni ne da ilimi, ya ce fa'lam annahu la ilaha illallah, ya ce fa'lam annama unzila bi ilmi Allah. Fa'lam, ka sani. An yi amfani da kalmar al'ilm ba kalmar al-ma'rifa ba. Haka nan al-ma'rifa fil ghalib takunu fi ma ghaba an idrakika, an al-qalbi ba'da idrakihi. Abinda da ka san shi amma sai ka manta shi, ko ya ɓace maka da gani, sai daga baya ka gan shi sai ka gane shi. Ana amfani da kalmar al-ma'rifa. Wa ja'a ikhwatu Yusuf fa dakhalu alayhi fa'arafahum wa hum lahu munkirun. Ɗan uwan Yusuf suka shigo, suka shiga wajensa, fa'arafahum, sai ya gane su. Kaga aka yi kalma da aka yi amfani da kalma Arafa, wa hum lahu munkirun. Ko kuma wani abin da ka san sifofinsa a zuciyarka, ka kiyaye sifofinsa saboda an baka labarinsa, sai kuma daga baya sai ka gan shi, sai ka gane shi. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa Ahlul kitabi sun san sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun san shi sarai, abin da suke karantawa. Daga baya da aka aiko shi sai suka gane shi. Falamma ja'ahum ma arafu ma kafaru bihi. Kaga ma arafu, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Saboda haka al-ma'rifatu ilmun bi aini shay'i, ka san haƙiƙanin abu. Kamar Abu Ismail Al-Harawi a cikin littafinsa Manazilus Sa'irin Ya arrafa al-ma'rifa da cewa al-ihatatu bi ayni shay'i kama huwa. Al-ihatatu bi ayni shay'i kama huwa, ka san abu kamar yadda yake. To kaga a bisa wannan ta'arifin nasa, to gaba ɗaya ya kulle babin ma'rifa. Gaba ɗaya ya kulle babin ma'rifa. Domin ba za ka iya sanin Allah subhanahu wata'ala ba sani na haƙiƙanin yadda zatinsa yake, sai dai sifofinsa da Allah ya gaya maka, amma kaifiyarsa ba za ka sani ba, ba za ka iya kewayewa da sanin Allah ba. Allah yake cewa ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bihi ilma. Ba za su iya kewayewa Allah da saninsa ba. Kai ba ma Allah subhanahu wata'ala ba, har abin da suka fi kowa, suka fi komai fitowa ƙarar zahiri, kamar rana da wata, baka isa ka san haƙiƙanin yadda rana take ba, sai dai kana hango ta gashi kullum za ta fito ta faɗi. Haka nan wata kana hango shi, amma ba za ka iya sanin haƙiƙanin yadda yake ba. Kai mutum kan kansa ma, karan kansa ma ba zai iya gama sanin haƙiƙanin karan kansa ba. Saboda kaga al-ma'rifa bi ma'ana al-ihatatu bi shay, kaga ba za ta tabbata ba bisa ga wannan ta'arifin. Gurin masu zuhudu da gudun duniya waɗanda suka yi amfani da kalmar ma'arifa suna nufin sanin Allah subhanahu wata'ala, a gurinsu suka ce wani al'arifu billah. Al'arifu billah ya wato ba wai kawai suna nuna ya san Allah ba, suna nuna cewa yana da ilimi kuma yana aiki da iliminsa. Wato ba kawai mujarrad wasfil insani bil ilmi ba ne, bal huwa qa'imun bima yaqtadihi al ilmu, bi muqtada al ilmi wa mujabihi. Yana tsayawa ya aiki da iliminsa, to shine suke cewa al arif. Saboda haka kaga ana iya samun al alim, masani, malami, amma ba mai aiki da iliminsa ba. To kaga wannan ba za su kira shi al arifu ba. Duk da yana da ilimi, watakila in yana bayanin tauhidi da sanin Allah sai kai ta mamaki irin yadda Allah ya bashi ɗimbin sani, amma yana tashi daga nan kuma sai ka same shi cikin masu saɓon Allah kaca-kaca. To kaga wannan alimun ne amma ba arifun ba ne a gurinsu. Saboda me? Saboda baya aiki da abin da ya sani. Saboda haka al-ma'arifa a gurinsu sifa ce za'ida ala mujarradil ilm, ba kawai ilimin ba kadai, a'a, yana aiki da iliminsa. Don haka su a gurinsu wanda yake alimun billah wa bi tariq al-musil ila Allah wa bi afatihi wa qawati'iha, wa bi afatiha wa qawati'iha, wanda suke cewa al-arif shine wanda ya san Allah, ya san hanyar da za ta kai ka zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, ya san kuma abubuwan da za su iya bujuro maka a hanyar ka ta tafiya zuwa ga Allah, su dakatar da kai ko su kautar da kai da kan hanya. Saboda haka ya san wannan kuma yakan faɗakar akan wannan. To wannan shine suke kira al'arifu billah. Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah shi yayi ta'rifin al'arif. Wani al'arif inda ahli zuhud wal ibada, da cewa daga baya kalmar al'arifu din zaka ana laƙin ta har akan ma waɗanda ba ma aiki na ibada ba, hatta tauhidin kansa za gani babu tauhidin ma tare da su. To shi yasa Ibn al-Qayyim a cikin Madarijus Salikin sai yake ta'rifin al'arif, sai yake cewa al'arifu billah man Arafa Allah subhanahu wa ta'ala bi asma'ihi wa sifatihi wa af'alihi. Shine wanda ya san Allah, ya san Allah da sunayensa da sifofinsa da ayyukansa, ya san sunayen Allah, ya san sifofin Allah, ya san ayyukan Allah. Don haka ba zai taɓa danganawa wani daga cikin halittun Allah aikin Allah ko sunan Allah ko sifar Allah ba. Ya san sifofin Allah, ba zai kore masa wata sifa daga cikin sifofinsa ba. Yace thumma sadaqa Allah fi mu'amalatihi, sannan yayi wa Allah mu'amala da gaskiya. To ya zanto duk al'amuran da zai yi yana yin su da gaskiya tsakaninsa da Allah.
Thumma akhlasa lahu fi qusudihi wa niyyatihi, sannan ya zanto a zuciyarsa, a niyyarsa, ko me zai yi yana yi dan Allah, yana tsantsanta niyyarsa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma salakha min akhlaqihi ar-radiyya wa afatihi, sannan ya watsar da dukkan wasu ɗabi'unsa marasa kyau da wasu cututtukan zukata ko zuciya, duk ya tattara ya watsar da su, ya tsantsanta aikinsa ga Allah. Thumma tatahhara min awsakhihi wa adranihi wa mukhalafatihi, sannan duk wani datti da wata ƙazanta da wani abu na saɓan Allah ko na bid'a, duk yayi ƙoƙari ya tsarkake zuciyarsa daga wannan. Thumma sabara ala ahkamihi fi ni'amihi wa baliyatihi, sannan ya yi haƙuri akan hukunce-hukuncen Allah na ƙaddara da za su same shi, masu kyau ko marasa kyau. Ya zanto zai yi haƙuri akan dukkan abin da zai same shi, zai mai da al'amarin shi ga Allah, sawa'un jarrabar mai kyau ce mai daɗi ko mara daɗi ce. Thumma da'a ilaihi ala basiratin bidinihi wa ayatihi, sannan kuma yayi kira zuwa ga Allah bisa hujja da basira ta addini da ayoyin Allah. Wato yayi kira zuwa ga Allah da hujja da Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba da son zuciyarsa ba, wato ba da molanka ba. Thumma jarrada da'wata ilaihi wahdahu bima ja'a bihi rasulah, sannan ya taƙaita wannan kiran zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ta hanyar abin da manzo ya zo da shi na sunna. Sannan ya zanto Allah, wato zuwa ga Allah da manzansa yake kira, ba zuwa ga kansa ba. Wato ba yana kira ba ne zuwa ga ɗaukakar kansa ko kafa kansa ko nuna kansa. Yana yi ne ya nuna wa mutane addinin Allah, ya nuna musu matsayin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ya nuna musu sunnar manzo sallallahu alaihi wasallama. ولم يشبها بآراء الرجال وأذواقهم ومواجيدهم ومقاييسهم ومعقولاتهم. Sannan wannan sunna ta annabi ta zo da wannan da'awar da yake kira zuwa ga Allah da ita, bai gauraya ta ba da wasu ra'ayoyin wasu mutane ko zauƙin su ko abin da suke ji ko abin da suke gani ko wani kiyasin su ko wani abu na hankalin su. Wato yake fifita sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam da ayoyin Allah akan dukkan wata magana da za ta fito daga kowane ne. Zai fifita maganar Allah da manzansa akan maganar kowa. Zai fifita maganar Allah da manzansa akan hankalin kowa ko kiyasin kowa ko abin da mutum yake ji a ransa. Walam yazin biha ma jaa bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallama, bai kuma dinga auna sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama da wasu abubuwa na ra'ayin wasu mutane ko hankalin wasu mutane ba. Sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama tana cin gashin kanta ne, kuma tsaye take da kafafuwanta, babu ta buƙatar tallafin kowa, ba sai wani ya mara mata baya sannan take tsayawa ba. Ita sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam sai dai a riƙe ta a tsaya, amma ba wai ita tana buƙatar dan ta riƙe wannan ta tsaya. To saboda kada ya riƙa ganin cewa sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam tabbatacciya ba za ta zama sunna ba sai idan wane ya goyi bayanta. Idan wane baya tare da su ya saba mata, to shi ma zai saba mata. To ya ce fa hadha alladhi yastahiqqu isma al-arif ala al-haqiqa, ce to wannan shine ya cancanci al-arif billah bisa ga haƙiƙa, shi ya cancanci wannan ism, wato sunan bisa cancanta. Idza summiya bihi ghayruhu ala ad-da'wa wal isti'ara, yayin da wasu kuma ana kiransu da al-arifu din, amma kawai a ran sunan akai aka yaba musu, amma ba sunan su ba ne. Haka abin ya ci gaba tun daga wancan lokacin da suka riƙa amfani da kalmar al'arifu al-ma'rifa, abin ya ci gaba ya ta yawo ya fantsama a cikin abin nan, a cikin maganganun sufaye. Wani ya cancanci sunan amma wani bai cancanta ba. Wani gaba ɗaya rayuwarsa ma fito na fito ne da Allah da manzansa. Saboda haka a kira shi al'arifu, kaga wannan ɓata sunan ne, ɗaukan sunan ne a sa'in da bai cancanta ba. A kira waɗanda za su fito suna da'awar wahdatul wujud ko suna da'awar hulul, ko suna da'awar ittihad, Suna cewa Allah subhanahu wata'ala yana iya shiga cikin wani su haɗe su zama Allah tare, ko Allah subhanahu wata'ala ko komai ka gani kowa ka gani Allah ne. Irin waɗannan ko an ba su sunan al'arifu to ƙarya ake, ba gaskiya ba. Sai irin su Ibnu Arabi At-Ta'i ka ce masa al'arifu, ko irin su Ibnu Sab'in ko Sadr al-Qunawi, As-Sadr al-Qunawi ko Al-Afif at-Tilmisani da ire-iren waɗannan Ibnu al-Farid, waɗannan maganganun su cike yake da keta alfarmar abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ya shekara 23 yana kafawa tauhidi. A maganganun su keta alfarmar tauhidi suke da ɗayanta Allah subhanahu wata'ala da fifita kawunan su akan annabawa ma. Saboda haka kaga dan an sifanta su da al'arifu, wannan sifa ba mahallinta bane. Allah subhanahu wata'ala ya sifanta waɗanda suka ji abinda Allah ya saukar wa manzansa shine Alqur'ani, kuma wannan ya sa su suka riƙa zubar da hawaye saboda gaskiyar da suka ji. Allah subhanahu wata'ala ya ce bima arafu min alhaq, saboda abin da suka sani na daga gaskiya. Malamai magabata sun yi maganganu da yawa. Ibn al-Qayyim a cikin Madarijus Salikin kaka maganganu da yawa na magabata game da sifofin waɗanda suka san Allah da gaske, wasu suka san Allah na haƙiƙa. Kaɗan daga cikin abin da ya ambato, akwai maganar wani daga cikin magabata da yake cewa min amaratil ma'rifa al-ma'rifati billahi husulul al-haibati min faman izdadat ma'rifatuhu izdadat haibatu. Yana daga cikin alamomin sanin Allah tun ya zama arifi na gaskiya shine ya riƙa jin kwarjinin Ubangiji a zuciyarsa. Wanda duk saninsa da Ubangijinsa ya ƙaru, to kwarjinin da yake ji game da Ubangijinsa ƙaruwa yake a zuciyarsa. Saboda haka ko menene idan aka kirawo masa Allah zai ji zuciyarsa ta kar ka, ta rauraya. Za zukira Allah wajilat qulubuhum, zuciyarsa za ta raurawa, zai riƙa jin ganin kwarjinin Ubangiji subhanahu wataala. Wannan sifa ce daga cikin sifofin waɗanda suka san Allah da gaske. Sannan abu na biyu, wani yana cewa al-ma'rifatu tujibu sukun, faman izdadat ma'rifatuhu izdadat sakinatuhu. Sanin Allah yana sa wa bawa nutsuwa, yana sa mutum ya zanto zuciyarsa a nutse. Wanda duk saninsa ga Allah ya ƙaru, to nutsuwarsa za ta ƙaru. Saboda Ubangiji subhanahu wata'ala yana saukar da nutsuwarsa ga dukkan wani wanda ya san shi ya kuma bi hanyarsa, ya riƙe tafarkinsa. Waɗannan maganganu guda biyu duk maganganun Abu Ali Daqqaq, malamin Abul Qasim al-Qushairi, kuma ya kawo su shi Abul Qasim al-Qushairi a cikin littafinsa. Abu na uku, al-khawfu min Allah, tsoron Allah. Sanin Allah yana gadarwa da mai shi tsoronsa. Ahmad ibn Asim yana cewa man kana billahi a'raf kana lahu akhwaf. Wanda duk yafi sanin Allah to yafi kowa tsoronsa. Nama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Masu tsoron Allah kawai daga cikin bayansa su ne malamai. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yake cikin hadisin Aisha, hadisi muttafaqun alaih, Nabi ke cewa inni la'alamuhum billahi wa ashadduhum lahu khashya. Inni la'alamuhum billah, na fi su sanin Allah kuma na fi su tsoron Allah. Saboda haka sifa ta wanda ya san Allah shine zaka same shi mai tsoron Allah ne. Sannan abu na huɗu, ittisa'u kulli dhiq. Duk wani abu yadda ya kai ga kunci su zai musu yalwa, ba za su ji kuncinsa ba. Qala cewa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Wani yana cewa man Arafa Allah ittasa alaihi kullu dhiq. Wanda duk ya san Allah, duk wani abu mai kunci shi ba zai masa kunci ba. Ya san cewa komai a hannun Allah yake, kuma babu abin da yake gagarar Allah, ba abin da Allah zai so yi kuma ya kasa yin sa. Sifa ta biyar, safa'u bil aishi, safa'ul aishi wa dhahabul khawf min al makhluq. Rayuwarsa za ta zama rayuwa ce garai-garai, Babu gurɓacewa a cikinta, sannan kuma babu tsoron wani mahaluki a cikin zuciyarsa. Wani na cewa man arafa Allah safalahu al'aish wa tabat lahu al-hayat wa habahu kullu shay wa dhahaba anhu khawful makhluqin. Wanda duk ya zamanto ya san Allah, to rayuwarsa za ta zanto rayuwa ce gare-gare, babu yamutsi a cikinta, babu gurɓacewa a cikinta, sannan za ta yi masa daɗi, sannan kowane irin abu ne zai ji kwarjininsa. Wa dhahaba anhu khawful makhluqin, sannan tsoron wani mahaluki, wani abin da Allah ya halitta zai tafi daga gare shi. Sila ibn Ashyam ad-Dababi, wata rana da suka fita yaƙi da daddare, bayan duka abokan tafiyarsa sun yi bacci, sai ya tashi ya saɗaɗa, sai ya shiga cikin wata duhuwa cikin daji. Wani daga cikinsu yana ganinsa sai ya bi shi. Ya bi shi ya je ya hau bishiya ya ɓoye, yana ganin shi ya tashi ya alwala ya kama sallah, yana ta sallah, yana ta roƙon Allah, yana ta nuna gazawarsa, yana ta nuna shi bai isa komai ba, shi ba kowa ba komai ba. Yana cikin sallar bayan ya abin nan sai ga zaki ya nufo wajensa. Mutumin nan na kan bishiya ya ce, na kawai jikina ya bani cewa bawan Allah nan da ya yi sujjada zaki nan zai bi shi dan ne farauce shi. Ya ga ya yi sujjada, ya ɗago ya yi ta sallah, zaki da yana tsaye bai komai ba. Daga can ya gama sallah sai ya dubi zaki ya ce, kai zaki, je ka nemi abincinka, ba a nan yake ba. Sai zaki ya juya ya tafi. Ya ce tun da na dawo gaba ɗaya na rena kaina, shi mai ganin nasa, kuma shi ma babban mutum ne, ba zan iya tuno shi yanzu ba, amma babban mutum ne, bawan Allah ne, mai tsoron Allah. Ya ce tun da na ga abin da ya ce da ya dawo cikinmu kuma shi kenan sai ya zama kamar kowa. Ba wani alamar cewa shi ga wata ibada, ga wani hali da yake da shi tare da Allah. Cikin duhuwa, cikin duhu, cikin duhuwa ya shiga yayi abin da yayi. Amma mu nan da yake duk ƴan damfara ne, maƙaryata, mutum sai ta ƙarya shi yayi kaza yayi kaza. Ce amma shi ya ce da ya dawo aka yi ta mu'amala da shi kamar ba abin da ya faru. Ya ce ni kuma da na gani tun daga ranar na rena kaina. Saboda haka babu abin da wani zai iya musu. Safina maula Rasulullah shi ma ai haka ta taɓa faruwa da shi lokacin da zaki yawo kansu, ya daka masa tsawa ya juya. Kakkace za ka gwada. Kakkace za ka gwada ya farauce ka. Waɗannan bayan Allah ne da in kana jin su dole ka rena kanka. Amma an yi dumu-dumu cikin harkar duniya, mutum ya je ya ce zai tari zaki. Ai sai mutum ya je wa kansa ganganci. To wannan daga cikin sifofinsu ne da yake faɗa cewa wa zahaba anhu khawful makhluqin, sannan wa anisa billah, kuma sai ya samu wato ɗeba kewa da Allah subhanahu wata'ala. An nuna lokaci yayi, amma kuma gashi ba mu kammala ba. Na fatan a karatu na gaba insha Allah za mu kammala wannan gabar bi iznillah. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Ubangiji ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.